Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanmu ‘yan Nijar, Najeriya, Afirka gaba ɗaya, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. Yau muna 7 ga watan 2, shekara ta 2026. To, a gurguje ‘yan uwa, muna cikin wani yanayi. Muna cikin wani yanayi mai ban tsoro, yanayin da yake da firgici ƙwarai da gaske, amma ba kowa ya san halin da ƙasashenmu suke ciki ba. Ba ina maganar Nijar ba ko Najeriya, bal dukkan Afirka muna cikin matsaloli wanda suke ba ƙanana ba, manya. Bari mu faro daga maƙociyar ƙasa Najeriya, sannan mu gangaro Nijar idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dama, sannan kuma mu shiga Afirka gaba ɗaya. Da farko mu fara da abin da yake faruwa a yanzu a cikin ƙasar Najeriya. Sanin kowa ne ƙasar Najeriya ta yi baƙi. In na ce baƙi, ba wasu baƙi ba ne ba, ta yi baƙin sojojin Amurka daga ƙasar Amurka sun sauka Najeriya. Wannan abu ya shafi Afirka gaba ɗaya. Wani zai ce, to ina ruwanmu da Najeriya? A, da ruwanmu, da ruwanmu. Amma bari in ɗan nuna muku ta inda za ku san da ruwanmu. Lokacin da aka samu juyin mulki a ƙasar Nijar ko kuma juyin juya hali a cikin ƙasar Nijar, 'yan Najeriya sun yi tsayin daka fiye da ma yadda 'yan Nijar suka tasa hankalinsu akan juyin mulki na Nijar da aka cire tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed. 'Yan Najeriya sun shiga sun yi ruwa da tsaki, babu abin da ba su faɗa ba, babu abin da ba su yi ba, saboda su suka san maslaharsu. Haka zalika zuwan sojojin Amerika cikin ƙasar Najeriya ya shafi Nijar mubasharatan, kuma ya shafi Afirka gaba ɗaya. Dan kada wani ma ya yi hukunci ya ce ba mu da alaƙa da wannan, muna da alaƙa da abin da yake faruwa. Sojojin Amerika sun sauka Najeriya. Wani amfani Najeriya za ta samu da zuwan sojojin Amurka cikin ƙasar Najeriya? Menene kuma rashin amfaninsu a zuwansu Najeriya? Wani amfani maƙwabtan Najeriya za su samu kamar Nijar mubasharatan a zuwan sojojin Amurka cikin ƙasar Najeriya? Mu fara da Najeriya, ita mai masaukin baƙi. Sojojin Amurka, babu wata ƙasa a duniya da ta amfana da su, babu ita. In na ce a duniya, gaba ɗayan duniya, duk ƙasar da suka shiga sai sun yi ɓarna a wannan ƙasar, sai sun ɓata wannan ƙasar, kuma sai an yi rabuwar 'yan bori da su. Da haka 'yan uwanmu 'yan Najeriya ba su fi kowa ba a duniya. Ba su fi kowa ba a duniya. Gara ma shigar wasu ƙasashen, saɓanin ma irin shigar da suka yi wa Najeriya. Domin kafin su shiga Najeriya, tun suna ƙasashen sai da suka ƙare ƙulla sharri a cikin ƙasar Najeriya, sannan suka yo tattaki zuwa ga Najeriya. Daga cikin makircin sun ƙulla wa Najeriya cewan Musulmi suna kashe Kiristoci a Najeriya, nukutar sharri guda ɗaya. Nukutar sharri na biyu, suka fara ɗaukan dukiya cewa za su taimaka wa 'yan uwansu Kiristoci a Najeriya. Sannan suka zo Najeriya. Kenan Dama niyyarsu ta zauwa Najeriya ba niyya ba ce ta arziki, ta mutunci akan ƙasar Najeriya. Kenan tun farkon shigowarsu sharri ne, zamansu sharri ne, haka zalika har in an ga ranar fitarsu, to za su fita ne da sharri. Da haka hal gwamnatin Najeriya ba ta san da wannan ba? Sun sani. Masana na Najeriya ba san, sun sani. Malaman Najeriya, malaman addinin Musulunci da malaman Kiristoci sun sani. Kowace al'umma sun sani. Walakin wani zamani ne muke cikin shi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin wani gaba ta ƙarshen zamani, muna cikin wani lokaci na haɗari na rayuwa. Wannan shine akhir zaman, akhir zaman. Muna cikin wani zamani wanda ke cike da ƙalubale, yake cike da sharri ga al'umma, wa khasan al'umma ta musulmi. Musulmi sun shiga cikin wani haɗari na rayuwa na addinin Musulunci, sun shiga wani zamani wanda ko ina sun zamana kamar su ne ba kowa ba. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wannan zamanin zai zo samu musulmi, za su zama ba su da ƙarfi, ba su da fawa, za su zama na kowa yana so ya gama da su. Har ma aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka ce, ya Rasulullah, anahnu aqillatun, anahnu aqillatun? Manzon Allah ce, kalla, antum kathirun, walakin antum kagusa as-sayl. Manzo Allah sallallahu alaihi lokaci ya kusa ya matso, makiya za su dinga wawa akan musulmi kamar yadda miyun wata suke wawa akan akushin abinci. Sahabban manzon Allah suka tambaye, suka ce, ya Rasulullah, anahnu aqillatun yawma idhin? Saboda ƙarancin mu a wannan lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce, la, kuna da yawa, sai dai rauni ya same ku, kun zama na tamkar tattaka akan ruwa, kamar ka ɗora takarda akan ruwa, iska ce za ta yadda ya ga dama. Haka musulmi suka koma yau a wannan duniyar tamu. Menene sababin wannan wahan ɗin da ya samu musulmi? Hubbar duniya wa karahiyatul maut. San duniyar mu shine ya kai mu ga wannan halin, da kuma gudun kar a kashe ka, ka fito ka yi tsaye ka kare haƙƙin, ka kare kanka, kare ƙasarka, ka kare addininka. Dalilin wannan shine wannan wahan ɗin ya same mu. ‘Yan uwa, al'amarin ba wasa ba ne ba. Na san abin da ke faruwa ba kowa ya fahimce shi ba, amma wallahi Afirka wa kasa in dawo gida Najeriya, Niger, muna gab da fadawa cikin wani bala'i. Allah kaɗai ya san yaya za a yi mu fita daga cikin shi, kuma da yardanmu da amincewanmu, domin wannan baƙi da suka baƙanci ƙasar Najeriya ba baƙin arziki ba ne ba, kuma ba baƙi ba ne ba wanda su kawo alkhairi, kuma kowa ya sani, kowa ya san dalilin zuwansu. Farko dai dalilin zuwansu Najeriya saboda wannan ƙasashe guda uku ne, ba don komai ba, ba don taimakon Najeriya ba, ba don kuma yaƙi a Najeriya ba. Kuma Najeriya tana da yaƙina akan wannan, kuma 'yan Najeriya masu ilimi, masu son gaskiya, masu amana sun san da wannan maganar. Najeriya ba ta da wasu 'yan ta'adda wa'inda suka gagare ta, wanda suka fi ƙarfin gwamnatin Najeriya. Duka wasan kwaikwayo ne gaba ɗaya. Hatta ta'addancin na Fulani da suke yi da sauran Boko Haram, Najeriya tana da ƙarfin da za ta murƙushe shi da akwai niyya sadiqa. Amma da ke babu niyya ta gaskiya, ake yaudar al'umma da cin amanar al'umma da kuma yardar ɗaiɗaikun wasu daga cikin gwamnati suna taimakawa wannan aika-aika, shine ya hana wannan aika-aika ta ƙare. Har aka kai wannan hali, har ya kai suna ji suna gani aka ƙulla ƙarya babu gaskiya a ciki cewan ana kashe musulmi suna kashe Kirista. Wannan ba ƙaramar magana ba ce, magana ce aziman jiddan. Ana so a haddasa fitina ta ta'asisin raba ƙasa, a maida ta dawailat. Allah kaɗai ya san idan aka yi wasa Najeriya ƙasa nawa za a maida ta. Ku yi haƙuri 'yan uwana 'yan Najeriya, idan gaskiya ta zo a faɗe ta. Ba ma son kowa ya ba mu wani abu ko kowa ya so mu. A'a, muna nufin mu bayyana gaskiya ne, wanda bai sani ba ya sani, la'alla wa asa idan wanda suka san gaskiya suka yawa, Allah ya taimake mu. Amma wallahi zuwan sojojin Amurka cikin Najeriya sharri ne ga Najeriya, sharri ne ga makwabcin ƙasa Najeriya, bal sharri ne ga Afirka gaba ɗaya. Wannan shine magana ta gaskiya. Duk wani ujorar da za a yi, da wani kwaskwarima da za a yi, an kawo su don su ba da training ga sojojin Najeriya, duk wannan ba magana ba ce ta gaskiya. Dukka magana ta cin amana ta al'umma, magana ce ta cin amana ta al'umma. Najeriya ƙasa ce, ƙasa kuma babbar ƙasa kuma mai cin 'yancin gashin kanta. Tana da iko ta rafada, tana da iko ta amince. Da yardarsu da amincewa suka amince suka yarda. Allah kaɗai ya san me yasa suka amince da wannan aika-aika. Amma babu maslaha a cikin ƙasar Najeriya zuwansu, kuma babu maslaha a cikin ƙasashenmu. Duka sharri ne gaba ɗaya. Domin Amerika, babu wata ƙasa a duniya wadda Amerika ta shiga ta taimake ta, babu ita. In kuma akwai ta, ina ƙasar take? Koko Najeriya ta fi kowace ƙasa kima da daraja, ita ce dallu'a, ita ce 'yar gata, ita ce mowa, ita ce Amerika za ta taimaka a ji daɗi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wata kwaskwarima da za a yi, da wani dokta da zai yi kwaskwarima shi, da wani ɗan siyasa, da wani mai fashin baƙi, da kowane ne shi, gaskiya ɗaya ce. Wa ma za ba da ha, kowa ya san inda za a sai ɓata kawai. Mu gangaro mu taho zuwa ƙasarmu, ƙasar Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, ku yi haƙuri fa. Muna yawan magana akan abin da ya faru daren 28 watan da ya wuce. Wannan dare ba mu iya mance shi. ‘Yan uwa, abin da aka yi a tsara a cikin ƙasar Nijar, mu gode wa Allah da ya kare mu. ‘Yan Nijar, Allah yana son mu. ‘Yan Nijar, mu ci gaba da riƙo akan addinin Allah da gaskiya. Mu gode wa Ubangijinmu. Haɗarin da aka so a saka ƙasashen Afirka, don kusan abin ba ƙarami ba ne ba, sharrin babba ne, makircin azimun ne. Wallahi da a ce yadda muƙiya suka yi niyya a cikin ƙasar Nijar ya afku, afku mai afkuwa ta afku, yau Afirka ba wannan labarin ba ne ake da, wani baƙin labari ne ake aikatawa. Ba mu da ilimi a kai. Hal gaskiya ne akwai uranium na Nijar a airport na babban birnin Niamey? Hal gaskiya ne an kai an aje? Ba mu sani ba. Domin Allah ya sani, da kunne na ban ji ba daga cikin gwamnatin Nijar ta tabbatar da wannan magana cewa lalle akwai uranium a nan ta kawo ta aje. Ban ji ba Daga gidan rediyo na ƙasa na Nijar, ban ji ba daga wasu manya na ƙasar Nijar, amma mun ji daga muƙiyan ƙasar Nijar, muƙiyan 'ya'yan Nijar, su suka fara ƙirƙira wannan magana cewa uranium na Nijar yana nan a cikin airport. Ba mu da yaƙina akan wannan magana. Amma in sahhal ƙauli, idan magana ta tabbata gaskiya ne, kuma saboda uranium aka kawo wannan hari dan a watsa shi, to wallahi 'yan Nijar, abin ba ƙarami ba ne ba. Domin ba maganar Nijar ake yi ba, bal har maƙwabtan Nijar, Benin da Burkina Faso da ba'adin shashin Najeriya, wannan iskan na uranium idan har aka tarwatsa shi, na san kowa san da ake cewa makamin ƙare dangi. Wannan madda da ita ake haɗa makamin ƙare dangi, ba san iya adadin shekarar da za a yi ba a cikin Afirka ana cikin haɗarin wannan hayaƙin wannan uranium. Da a ce in har akwai shi, in har saboda shi ne aka kawo harin, to wallahi da sai in ce to lalle mutanen Afirka a fi sabilillahi mun kai wasu mahaukata tatattu wanda babu irinmu ma a duniya kuma gaba ɗaya. Inda har saboda ƙiyayya har za mu iya yarda a kawo irin wannan mummunan ta'asa a kan ƙasarmu, a kan al'ummanmu, kuma da yardanmu, to inda magana ta tabbata gaskiya ne saboda uranium aka kawo wannan hari kuma akwai shi a wurin, to da fi sabilillah ɗan Afirka kawai sai a ce to kawai ɗan Afirka kuma yanfa bai da amfani ko kaɗan. Abin da zai yi zai hallaka al'umma, zai hallaka ƙasashe ba ƙasa ba. A ce kuma da amincewa muka yarda saboda wani mutum ɗaya a zo a yi wannan aika-aikar. Wallahi 'yan Afirka, abin da ya zama abin mamaki a wurinmu. Gaskiya fi sabilillahi, in kwa da haka ne, to da fi sabilillahi ɗan Afirka ka iya maka ce wallahi gara dabbobi da mu kenan. In dai har ƙiyayya ta kai wannan halin, mu fuskanci al'ummanmu da irin wannan haɗarin, to fi sabilillahi abin akwai ban tsoro kuma a cikin ɗan Afirka. Halas, ma'ana to ma raha nanfa anfusina wala nanfa ghairina. Ma'ana to tabbas yaƙinan mu ba bani Adam ba ne ba. In dai har mun yadda kawai saboda juyin mulki haka kawai za mu iya hallaka al'umma bi akmaliha, mu hallaka ƙasarmu gaba ɗaya da maƙotanmu gaba ɗaya, to wallahi abin ya zama abin tsoro. Ikhwani wa akhawati, wallahi muna cikin jimami ba kaɗan ba. Me yasa a shekarun baya kuke shaidawa duniya cewa Nijar matalauciyar ƙasa ce? Dukkan maƙwabta haka kowa ke kiran mu. Wasu na kiran 'yan Nijar 'yan garuwa, wasu na kiran 'yan Nijar masu gadi, wasu na kiran 'yan Nijar masu shayi, wasu na kiran 'yan Nijar 'yan cirani. Ayyukan me yasa dan ɗan Nijar ya yi tsaye ya ce yana son ya gyara ƙasar shi, kawai shi ne aibin shi? Shi kaɗai ne laifinmu? Me muka yi wa wani? Wa muka saɓawa? Wa muka zaga? Wa muka ci amana a kaf maƙwabtanmu gaba ɗaya? Bal ma sai alkhairi da muka shimfiɗa. Ashe alkhairi na zama sharri. Kai 'yan Afirka, a Afirka ba baƙaƙen mutane. Domin Afirka ta kasu kashi-kashi, akwai Larabawa 'yan Afirka, amma wallahi ba su da wannan wautar, ba su da irin wannan rashin hankalin. Amma mu 'yan Afirka baƙaƙe, wallahi mun fi kowa hauka. Dan Allah mu tambaye ku 'yan Afirka, ku 'yan bokonmu, ku 'yan bokonmu, ku da kuka yi ilimi na zamanin, dan Allah, a iliminku da kuka yi, kun yarda Turawa suna son ku? Dan Allah muka tambaye ku, kun yarda Faransa tana ƙaunar ku?
Yenan ƙauna ce ta sa ta zo ta kama kakanninku ta maida bayi, kun yarda da wannan magana? Me ke damun ku? Me ke damun kwakwalwarku? Kun yarda yanzu Bature yana son ka? Ko a yanzu idan kana cikin garin Faransa a matsayinka na baki, billahi allazi la ilaha illa huwa, a wurin 'ya'yan Turawa karansu ya fi ka daraja ko mun mukaminka kuma. Haka zalika kana Amerika, a wurin 'ya'yan Turawa ko yanzu ko gobe kare na dan na kare ba Amurka ya fi ka daraja kai baki, ko da kai dan Amurka ne, ko da a nan aka haifi kakanka, matsayinka na baki. Yaushe ne za mu yi hankali? Yanzu ashe lokacin da aka yi juyin juya hali a ƙasar Nijar, lokacin aka yi juyin mulki, ashe bai kamata ba 'yan uwan baƙaƙe ku zo mu zauna mu fahimu junanmu, mu taimaki junanmu, har ya kai a ce wai an shirya wasu randuna ta musamman wanda za su ta yaƙi Nijar. Mu gaya wa kanmu gaskiya jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya. Me ya kawo wannan matsalolin gaba ɗaya? Mu 'yan Afirka mun fi kowa matsala, kuma mu muke da matsala. Inda matsalolinmu suke faruwa asalinsu munafurci da ƙarya da cin amana da ɗaukar mutanen da bai kamata ba a kai su karagar mulki, a ɗauka a kai su, duka shi ka mana wannan matsalolin. Yarda da ƙarya da kuma son duniyarmu da kwaɗayinmu duka shi ya kai mu wannan halin. Abin da ya kawo Najeriya cikin wannan halin yau da take ciki, wallahi tallahi kwaɗayin talakawa da suka wawantar da kansu da gangan suka amince shi ne kawo su wannan halin. Wani je ke Najeriya zan take lafiya lau, la wallahi. Amma ba ku sani ba, ku sani Najeriya tana cikin problem, domin abin da ya tabbatar da matsalar Najeriya, shigowar sojojin Amerika cikin ƙasar Najeriya ya tabbatar Najeriya tana cikin tashin hankali. Amma ba kowa ke gane wannan kiran sai mai hankali. Me yasa haka? Duk matsalar ɗaya ce. Zaɓen shugaban ƙasar da bai dace bai zama shugaba a ɗora shi, shi ya kawo mana wannan halin gaba ɗaya. Shi ne kuma ke cimma Nijar har gobe. Wallahi shugabannin da suka gabata na siyasa bai cancanta ba a ce sun yi mulkin mu a ƙasar Nijar. Shi ne kama wannan halin, domin ba su damu da ƙasa ba. Ba naku ba ne, 'yan Nijar ne mai, amma ba Nijar suke wa mulki ba, ba Nijar suke wa aiki ba, kuma 'yan Nijar suke ƙauna ba. Shi ne kama ga wannan halin. Amma wallahi akwai ban tsoro, akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Wannan shine matsalar barin addinin Allah. Dukka ba ko bai kware mu ba, sakin addinin Allah, watsar da Alƙur'ani, watsar da dokar Alƙur'ani, duka shine kai mu wannan haɗarurrukan. Wallahi tallahi mutum mai addini wanda ya san addinin Allah, ya san akwai hisabi gobe, ya san akwai kiyama gobe, ya san akwai wuta akwai aljanna, wallahi tallahi bai ɗauko irin wannan makaman ya zo iske mutane a buriya wanda ba ruwansu, ba su taka ba, ba su zubda ba, amintattun mutane wanda Allah ya ba su aminci suna zaune cikin gidajensu kawai saboda wai an yi juyin mulki kawai ka zo ka hallaka al'umma gaba ɗaya, babu abin da ya dame ka. Wallahi tallahi mai imani wanda yarda akwai Allah, wanda akwai tashin kiyama, wallahi bai wannan aika aikar. Na'am, wallahi bai yin ta. Bal wallahi tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad shi za mu fara lumawa. Da a ce gaskiya ne shi yana son Nijar, yana son 'yan Nijar, wallahi duk da ba kai wannan fitinar ba a cikin ƙasar Nijar, ba a kai wannan halin ba. Amma ai yana da baki a lokacin da aka mijo muke hawaya ce a hannunsa. Idan shi al'umma ce a gaban shi, ƙasa ce a gaban shi, a lokacin yana iya kira al'ummarsa, kai bal ya kira duniya gaba ɗaya. Ni ne shugaban ƙasar Nijar, ni aka yi wa juyin mulki, Nijar ta fi komi a gabana, 'ya'yan Nijar sun fi komi daraja a wurina.
Yadda 'ya'yan Nijar suka mutunta ni, suka zaɓe ni, suka bani amana, yau Allah ya yi ikon shi, kuma har yau 'ya'yan Nijar suka sarke ni, ba su zagen ba, ba su mun komai ba, suka mutunta ni, ni ma na mutunta ƙasar Nijar, na mutunta 'yan Nijar. 'Yan uwa, na bar wannan mulki, haka Allah ya kawo ni kuma haka Allah ya amshe shi. Wallahi duk da wannan fitina gaba ɗaya ba ta faru ba, amma mun tsaya sai ojoro muke, muna ta wani kewaya kewaya na banza na wohi. Me ya kawo wannan? Zaɓen da muka yi wa waɗanda ba su cancanta ba asalin su zama shugabanni a cikin ƙasashenmu shine kawo mana wannan matsalolin, ba wani abu ba. Yau ga shi ga halin da muke ciki. Wallahi 'yan Nijar, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kare mu da karewarsa saboda komawanmu ga Allah. Da wannan nake kiran mu, ba mu da mafita illa wallahi tallahi mu koma gaba ɗaya mu zuwa ga Allah, la malja illa malja ilai. Amma wallahi ba don sutura Allah ba, abin da suka kirkira in sa hal qaul, don mu ba mu sani ba hal gaskiya ne uranium yana nan la bayanan, ba mu da ilimi, amma ba mu ji labari ba ta hanyar da ya kamata mu saddaka. Mun ji labari daga afwan da bai dace mu saddaka su, mun ji labari daga cikin muƙiyanmu, muƙiyan ƙasar mu, ba za mu taɓa aminta da maganar su ba ko da gaskiya ce, saboda mutane ne bai dace a ɗauki maganar su ba. Ko da tabbas akwai, mu ba za mu saddaka ba har sai mun ji magana daga mujiyar da ya kamata mu saddaka, mu tabbata akwai. Domin har wannan abin da ake har yanzu zari'a ce, ƙarya ce. Amma in har akwai uranium ɗin suka zo da wannan niyyar, kuma su masu wannan aikin suka shirya wannan aika-aikar, wallahi tallahi wa'annan mutanen abin tsoro ne. Da wannan nake dasawa 'yan uwanmu 'yan Afirka gaba ɗaya, ya kamata mu san su ne shugabanninmu, ya kamata mu san su za su shugabance mu, domin wallahi muna cikin haɗari. In dai har 'yan Afirka za su iya amincewa su haɗa kai irin wannan da Faransa a kawo irin wannan aika-aikar a cikin ƙasar Nijar, wallahi abin da aka yi ne a aikata a Nijar, ba Nijar kaɗai zai tasa daga aiki ba, bal wallahi Afirka zai tasa daga aiki. Domin tarihin da za a bari baƙin tarihi ne zai mamaye al'ummar Afirka gaba ɗaya, da har su wanda suka yi niyyar aika-aikar 'yan Afirka wanda su rabanta su kaɗai ne Turawa, su kaɗai su ci ribar al'amarin, har su ba sa kai labari. Me za ka ce wannan mutanen? Dan Allah dan Annabi, wani irin kallo za ka wa mutane masu irin wannan tunanin? Idan kun ce akwai uranium a nan, kuma kun ɗauko makamai kun zo kun kawo hari a nan, kuma na san abin da kuke ake cewa uranium, kuma kun sani shi ne ake cewa makamin ƙare dangi. Ma ma'ana haza? Wata ishara kuke so ku nuna wa al'umma? Me kuke so kenan? Me kuke nufi? Kuna nufin saboda kun rasa mulki gaba ɗaya al'umma ta lalace ta ƙare? Yani tunda babu, idan ku ba za ku yi ba, to gara a yi tashin kiyama gaba ɗaya. Wannan fa shine manufa, domin kusan tashin kiyama ne. Na'am, ku bar maganan wai garin Niamey wane ne, a'a, ƙasar Nijar gaba ɗayanta da Najeriya da Benin da Burkina Faso da Algeria, kowa sai abin ya shafe shi, abin da suke ne aika aika da za a aikata. Wani irin al'amari ne wannan? Wata irin al'umma ce muke rayuwa da ita? Menene demokuraɗiyya? Menene siyasa? Wata irin siyasa ce wannan? Yanzu wannan ita ce demokuraɗiyya? Yanzu wannan ita ce siyasa? Ku ɗauko 'ya'yan banza, 'ya'yan wohi, ku musu wankin ƙwaƙwalwa, ku nuna musu suna kare addinin Allah. Ayyi dinin haza? Wani addinin suke karewa? Ya kai jama'a, ku tashi, ko ba ku tsoron Allah? Aje kaddara ba ku san addini, mun sani dama aksarin shugabanninmu wallahi ba ruwansu da addinin Allah, mun sani sarai, duka ana ruwa ruwa ne. Daga cikin shugabanninmu wallahi da kyar ka samu wanda zai karanta maka alhamdulillahi rabbil alamin, bal na kattara da yawa wallahi daga cikin su duka wayannan da suke wake wannan magana, a malami ne wannan, a wannan ya san Qur'ani, ƙarya ce, ba wanda ya san Alqur'ani cikin su. Bal ba Qur'ani ba, Bismillahir rahmanir rahim cikin su ba wanda zai natsaka ma ita nataka sahiha. Ba san komai a cikin addinin Allah ba, duk ƙarya ce suke. Ba muna jin maganganun su ba cikin addini? Muna ji in sun ɗauko Alƙur'ani me suke mishi. Wallahi tallahi idan sun ɗauko ko mun guntuwar aya, sai hankalinka ya tashi, sai ranka ya ɓaci, a ce shugabanka ne ke karanta Alƙur'ani kamar haka, kuma wai musulmi ne tun yana yaro ƙarami har ya kai munzalin yaro, yau ya amshi shugaban al'umma ta musulmi, amma bai iya bismillah ba. Abin ba ko tashi hankali ba, amma kullum sai a dinga mana ake mana ojoro, ai malamai ne. Wallahi makaryata ne, ba san addini ba, ruwan addinin Allah. Wallahi da sun san addinin Allah ba su aikata wani aika aikar. Duk mutumin da ke da imani da Allah, ya san akwai kiyama, ya san Allah zai kama shi, ya san Allah zai mai hisabi, ko in ma jahannama, in ma aljanna, wallahi bai aikata wani aika aikar. Duk me ya kawo mana matsalar rashin imani da Allah. Mai imani da Allah yana da tawakkali ga Allah, yana da yarda da ikon Allah, yana da yarda Allah yana da iko. Amma duk mutumin da ya ga bai imani da wannan ba, bai amana ba musulmi ba ne ba. Yana cikin sharɗin addinin musulunci yarda da ƙaddara, in ma khairan in ma sharran. Dole ka amince ka yarda daga Allah ne. Amma mutukar kai baka yarda ba Allah yana da iko, Allah yana badawa, Allah yana ansha, wallahi tallahi imaninka da'if ne. Ka je ka sake jaddada imaninka ga Allah. Duka wannan shine kawo mana matsaloli, ba wani abu ba ne ba. A nan ne aka samu saɓani. Mutum ne kawai yayi boko, kawai dan boko ne kawai zalla. Shi Allah ma yana shakku a kan shi. Duk abin da ake shiga nake ilimin sa ne kai shi, dabara ce ta mas, bai ma san Allah ke bayarwa ba. Ta ina za a zauna lafiya lau? Wallahi wannan addinin namu da kuke ganin shi ba karamar ni'ima bace ba. Babu wani addini a doron ƙasa ko kuma littafi wanda ya kai daraja Alƙur'anin Allah, babu shi. Kuma wallahi duk wannan abin da ake wa Alƙur'ani, ake ƙaryata shi, ake nema a walwale shi, ake nema a zare a tumɓuke shi daga cikin zukatan al'umma musulmi muminai da Allah, wallahi tallahi ba komai yasa ba, sun tabbata mutukar muna tare da Alƙur'ani to babu yadda za su ci nasara a kanmu. Shine kullum ake ƙoƙari yaya za a raba mu da addinin Allah, ya za a raba mu da Alƙur'anin Allah. Wannan shine manufa gaba ɗaya. Ya kamata mu san abin da muke yi. Inda matsalar mu take, ɗaurewa ƙarya gindi saboda son duniya, saboda ɗan abin da za a bamu. Illa ma rahima rabbi. Za ga malaman addini sun zaƙi akan ƙarya, akan abin da bai dace ba. Yanzu ga shi nan maƙwabtan mu, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, wani irin malamai ne ba su da su, wani irin masu ilimi ne ba su da su, amma suna ji suna gani ga sun an wawantar da su. Gashi nan da ƙarfi za a kai su a hallaka, suna ji suna gani kuma za su hallaka, kuma bai da za su yi. Kuma ga hanyar hallaka ne suna kallo an kama ta. Abu kamar wasa zai cinye su, suna ji suna gani. Kuna san bala'i ya cinye Najeriya zai bar Nijar ne? Billahi allazi la ilaha illa ka sani kai dan Nijar, duk abin da ya ci Najeriya ya cinye ka. Duk abin da ya ci Najeriya ba ka da yadda za ka sai ya cinye ka. Idan alkhairi ya zo ya faɗi Najeriya, ka sani sai ya same ka, ko ɗan Najeriya yana so ko bai so, wallahi sai ya same ka. Haka zalika in sharri ya zo musu, ko suna so ko kai kana so ko baka so, baka isa ka tsere mai, baka isa kare kanka ba, wallahi sai ya zo ya faɗa ka. Allah tsare mu daga cikin wannan bala'i na wannan akhir zaman, don muna cikin wani zamani mai haɗarin gaske, kusan shine akhir zaman. Haka kawai mutane su ɗauki bindigu su je gari, baka taka musu ba, baka zubda musu, baka san dalili ba, su kama ka kawai su yanka ka, su kama su kashe. Dan me? Haka kawai. Shi in ka tambaye shi dan me ka kashe shi, bai sani ba, shi ma kawai ya kisa. Ila mata? Ya kamata mu tashi mu san abin da muke ciki. Bala'i ne ba ƙarami tun karo mu. Har yanzu su ji suke abin wasa ne. La, ba maganan wai juyin mulki ba ne yanzu yau. Wai ba maganan Cani ba ne ake wai ya juyin mulki. Wai ba maganan wai Bazum ba ne ake wai Bazum wai an zaɓe shi. La, ba shi ba ne al'amarin duka. Al'amru ashaddu min zalik. Wallahi al'azim, al'amru ashaddu min zalik. Al'amarin duk ya wuce wannan. Kawai so ake a hallaka al'umma faqat la ghair. Me yasa?
Da ku 'yan Nijar kun yarda ku wawaye ne. Da ku 'yan Nijar kun yarda ku mutsiyata ne. Da ku 'yan Nijar kun yarda ku jahilai ne. Shikenan, sai ku zauna lafiya lau. Amma yau kun ce ba ku san wannan ba. Shikenan, kiyama ta tashi. A kuma mutane ne, 'yanci kuke so, ƙasan kuke so, to shikenan, babu sauran zaman lafiya kuma. Wannan shine abin da ke faruwa. Ba wai maganan wani Bazoum ba ne ake yi kullum, a zo ana yaudarar mutane, a Bazumiya, a ya shek, ya jama'a, da Allah ila mata, an wuce wannan magana. Ba shi ba ne al'amarin. Al'amarin ya wuce wannan tunanin. Ana so a kare da al'umma ne kawai gaba ɗaya. Kawai dole a dawo bauta irin ta da, ba komai ba ne ba. Eh na'am, Turawa hankalinsu ya tashi. Dan me baƙaƙen mutane sun yi hankali? Dan me baƙaƙen mutane an samu mazaje a cikinsu? Shine ba a so. Dole kai baƙi ka zama bawansu, ko kana so ko baka so. Shikenan, sai a zauna lafiya lau, baka da komai, baka da 'yanci. Amma kai mutum ne, kana son ƙasarka, kana so ka zama mutum, kana so ka gina kanka, to akwai matsala. A'a, kai ɗan gudun hijira ne kullum, ka hau teku, jirgi ya nutse da kai, shikenan a kawo muku taimako, ana wulaƙanta ku, a kawo muku hema, kuna hutsari ya junanku a fili tsirara. Haka ake buƙatar ku. Wannan shine abin da ake so da mu. Yaushe za su shafa mana lafiya? Har sai in mun bar cewar mu bani Adam ne. Yaushe za su bar mu? Har sai in mun ce dukiyar mu mun ba su tasu ce, su dinga ba mu rance, su dinga taimaka mana. Dukiyar mu a ɗauka a ba mu rance a cikinta, dukiyar mu a ɗauka a ba mu mu je mu bara a ba mu a cikinta. Shikenan, sai a zauna lafiya lau. Ba wai maganan juyin mulki ba ne ake yi, la wallahi. Ana wawantar da mutane ne, 'yan uwa. Allah sauƙaƙe, Allah kiyaye. Na san mutane ba su gane ba. In za mu farka, mu farka. Wallahi tallahi, lafiyar mu ta Afirka tana cikin haɗarin gaske. Duk wannan magana da ake ta yin siyasa ta waye, wallahi duk ƙaryar banza ce, ƙaryar wohi. Ƙasashen mu suna cikin bala'i, ƙasashen mu suna cikin haɗari. Ko dai mu tashi mu yi tsaye mu kare ƙasashen mu, mu haɗa kanmu, mu so junan mu, wannan shi kaɗai ne mafitan mu. In ma kuma nastaslim, mu miƙa kanmu, khalas, mu koma mu duka ƙasa, kowa san shi bawa ne, ba ya da 'yanci, ba kowa ba ne shi. Shikenan, sai a zauna lafiya lau. Na'am. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, abin akwai ciwo a cikin shi. Wallahi in aka ce za a ci gaba da yi, wallahi sai ka kwan kana yi. Abin ba ƙarami ba ne ba, al'amarin azimun ne, al'amarin azimun ne. Wani lokaci da ka san wani abin, har ma gara kar ka sani, ka zauna lafiya lau, ka huta. Gara ka zama jahili. Amma in ka zama ka sani, to wa tilka musibatun akbar. Har yau in baka sanin ba, bardu ma fi fa'ida. Har yau sai bala'i zo cinye ka, baka sani ba. Ya zami? Khairul kalam ma qalla wa dal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.